نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس 14 ko? 14 ga watan Sha'ban, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1443. Kamar yadda Mala ya saba gabatar da karatun sifatu saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam, har yau saboda uzuri za mu ci gaba da karatun insha Allah. Mun ji farkon azumi da kuma ƙarshen azumi da kuma yadda ya kamata mai azumi ya yi sahur. To mai azumi ya fara azumi, mai kuma ya kamata ya nisanta don azumin shi ya kyawu, zama karɓaɓɓe yaddadde a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne malaka ta ilam ayyuhal muwaffaq li ta'ati rabbih jalla sha'nuhu أن الصائم هو الذي صامت جوارحه عن الآثام ولسانه عن الكذب والفحش وقول الزور وبطنه عن الطعام والشراب وفرجه عن الرفث، فإن تكلم لم يتكلم بما يجرح صومه، وإن فعل لم يفعل ما يفسد صومه، فيخرج كلامه طيبا وعمله صالحا. مالك يتسوى اعلم كسني يا أيها الموفق، يا كي وند أكداتر دكي لطاعة ربي كيما أبنجي لا ka kasance cikin wanda Allah ya zaɓa wajen yi mashi abin da yake so da kuma nisantar abin da ya hana. Ka sani cewa ga ta'arifin azumi. Me ake ce ma azumi? Ko wane ne mai azumi? Shine anna sa'ima, lalle mai azumi huwa alladhi samat jawarihu anil atham. Shi mai azumi shine wanda gabansa suka yi azumi game da zunubai. Kenan babu fa'ida dan ba kana azumi amma gabanka ba su azumi. Harshenka mugu ne, idonka mugu ne, jinka mugu ne, ƙawawunka miyagu ne, ƙazami ne, kana azumi amma kana cikin ƙazanta. To shi ne malam ke cewa azumi farkon abin da zai kula da shi shine samat jawarihu anil athar, ya zai kange gaɓoɓinsa daga saba ma Allah zunubi, wa lisanuhu anil kadhib, sannan kuma ya zai kange harshen shi daga ƙarya. Bai kamata a samu mai azumi ba yana shirya ƙarya. Wal fahsh, haka nan da alfasha, wa qawlu zur, ko kuma shaci faɗi. Tun bi azumi wannan ba nashi ba. Yana cikin sifofin azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nisantar wa'annan abubuwan a kowane lokaci. To ina ma ga ranakun da ke azumi. Wa batnuhu 'an ash-sharab wa ta'am, kuma mutum ya zama ya azumtar da cikinsa akan abin sha, ya zama ciki baya sha tun daga fitowa alfijir har zuwa faruwar rana. Wa ta'am kuma ya zama baya ci. San wa farjuhu anil barafa, Sannan kuma ya kame farjinsa akan duk abin da zai motsa masa sha'awa, ya tayar masa da hankali, yana nisantar wani sifa ce ta azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in takallama, in har zai yi magana mai azumi, za ga lam yatakallam bima yujrihu sawmahu, bai magana da abin da zai raunanar da azuminsa, idan azuminsa ya rauni, bai yadda ya kare ma azuminsa hannu ko kafa ko kai, bai jarraha azumi. Shi na sa shar'u man qablana, shar'u maza man qablana, shari'a wanda suka gabace mu, su in bai azumi na azumi bai ma magana gaba ɗaya. Karanta kissan Maryam, inni rasul rahmani sawman falan ukallima madha falan ukallima al-yawma insiya. Su shar'u man qablana cikin sifar su da mun karanta a jiya, an annabi ya zo don ya sauƙaƙe muna wannan addini kuma da abin da za mu zo mu ji nan gaba. To cikin abin da aka ɗauke mana na haraji na damuwa, bayan ɗauke muna cewa idan mutum ya yi bacci zai iya dawowa ya ci ya sha ya kusanci iyali daga faɗuwar rana har zuwa alfijir yahudu. To kuma cikin abin da aka ɗauke mana cikin shari'ar qablana shine in mai azumi na da dama yi magana, amma kuma ya dinga lura da abin da zai faɗa. Su can da ba su magana in suna azumi. Tunda zan tula rahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. To shar'u ma qablana ne, shari'a wanda ta gabace mu ne, ba shari'a mu bace. Mu shari'a mu kana iya yin magana in kana azumi, amma kuma fa in takallama lam yatakallam bima yujrihu sawma. Mutum ba zai yi azumi ba, ba zai yi magana ba da abun da zai rage azumin kima. Wa in fa'ala lam yaf'al ma yufsidu sawma. In zai aiki, bai aikin da zai bata masa azumi, bai aikin da zai ruguza masa azumi, ya zama ya yi ƙarya ko ya ci amana ko ya yi wani abu da bai kamata ba, ko yana kallon matan mutane yana azumi, ko yana wasu abubuwa da suke bata azumi. Fa yakhruju kalamuhu tayyiba, duk sun zaka ji magana shi magana ta tsarkakakka, babu alfasha a cikin ta. Zaka ji magana ce tsarkakakka wadda Allah ke so, manzo Allah na so, duk wani musulmi na jin daɗin wannan zancen nashi. Ƙwarai. Wa amaluhu salih, sannan aikin sa kyakkyawan aiki ne, ba a ganin sa yana mummunan aiki. Shi da sa ga azumi cikin baiwar da Allah ke mabayi, za ga mafi yawancin bayi sun koma na ƙwarai. Kowa ya koma bawan Allah, kowa masallaci, kowa sallah. Sai ga mai samun sahun gaba ya koma baya. Saboda menene? Wanda bai samu ba masallaci bai da zo masallaci da wuri, saboda darajar azumi da kimar da Allah ya ba azumi. Malam ke cewa hada huwa as-sawm al-mashru' la mujarrada al-imsak an at-ta'am wash-sharab wash-shahwa. Malam ke cewa hada huwa as-sawm al-mashru' wannan shine azumi na shari'a. Hada huwa as-sawm al-mashru', wannan shine azumi na shari'ar Allah wanda muka ji sifarsa a abubuwan da suka gabata. La mujarrad al-imsak, ba kawai ka kama baki ba ka ce ai ni ba ni ci, kana ganin ka wani ƙoƙari. An ta'am wa sharab, ba kawai kama baki ba ne daga rashin ci ko sha wa shahawa ko rashin kusantar iyali. Fa sawm, shi azumi, sawmul jawarih fil atham, shine kange gabbai daga zunubi. Ko wa sawmul batn an at-ta'am wa sharab, da kuma kame ciki daga ci da sha. Fa kama anna at-ta'am wa sharab yufsiduhu, kamar yadda muka san abinci da abun sha suna bata azumi. Mutum ya ɗauki abinci ya ci da gangan, azumin sa ya lalace. Ya ɗauki abun sha da gangan, azumin sa ya lalace. Ko in ya kwanta da iyali, azumin shi ya lalace. Malaka ta fa haka da al'atham taqta'u thawaba, haka nan ma zunubai, ayyukan sabo suna karya ladan azumi.
Sai ya kare baka da komai sai yunwa da kishi. Allah ya kare. Wa tufsidu thamaratu, sannan daɗin da ake samu da gardi na azumin sai ya baka da shi. Abubuwan da ka azumin ke haifarwa na jin daɗi da annashuwa na an bauta ma Allah da samun walwala, sai ya kai baka da wannan, saboda ka kare cikin sabon Allah. Ya fara cikin sabon Allah. Ko fatasiruhu bi manzilati man lam yasum, sai ta mai da mai azumi kamar wanda bai azumi ba. Yanzu wanda da jiran haka ya azumi ya saba ma Allah, kaga akwai matsala. Kamar yanzu a ce wanda jiran ɗaya yake a sha ruwa, har ko abin da zai fara shi hayaki, taba, kaga azumi tasirin da ya mishi kaɗan ne. Wani wiwi, wani ma abin bakin ciki giya zai buɗe baki da ita, wani ita da ya sauro da ita. Cikin azumin zai je wajajen da ake saba ma Allah. Fatasiruhu, sai ta mai da mai azumi manzilati man lam yasum, kamar wanda bai azumi ba. Mala yake cewa wa qad hatha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-muslim as-sa'im an yatahalla bi makarim al-akhlaq wa saliha. Mala yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar da musulmi mai azumi ya ma azumin sa kwalliya da kyawun ɗabi'u. Da aka kana azumi amma fitina ta ma yawa. Kaga cikin azumi ana yawan faɗa kan kawai traffic lights wajen hanyoyin wucewa, yunwa ta da mutane, wanga na sai je sha ruwa, wanga na sai je sha ruwa, sai ga ana ta rigima. Sai kaga an ce yunwa fa ta fara kai kawai. Wani lokacin azumi lokaci ne na faɗa. A lokacin azumi kamar yadda za mu zo mu ji lokaci ne na ba a faɗa, kowa ya hiya kawai. Shi ne an yi tahalla bi makarimil akhlaq, ya zama kana da kyawun ɗabi'u, kuma muna ganin su a cikin azumi, kuma ya kamata su ɗore. Kaga mutum durowa ta cikin azumi yana ya finci nama ko da kosai ne ya dan bayar, wani ya ba da waina, ko ka gani ayyuka na jinƙai suna kasancewa a cikin Ramadan, ayyuka na alkhairi, ruwan sha ne, so duk abin da zai kasan ana za a ga mutane na ƙoƙarin sallah ce da ayyuka ne ga sunan da za a ga bayan Allah sun yi tsaye sun jure suna yi, kai ka ce ga Ramadan ya kare, kaga mutane sun sifantu ci da kyawawan ayyuka na sasaliya. Wa yabta'idu an al-fahsh wa tafashshuh, ko wa tafahush wal bada'ati wal fadada. Sannan ko mutum ya ƙoƙari ya nisanci al-fahsh, abin da yake alfasha, wa tafahush, ko kuma abubuwan da suke alfasha ne, gare alfasha, ko kuma abubuwan da suke alfasha, ko kuma abin da yake batsa ne. Duk abin da yake batsa ne ya ƙoƙari ya nisance shi, gada ya zama yayi abubuwan da suke miyagu ne ba su da kyau. Shine albaza'a wal madha wal fadada. Yace wa hadhihi al-umur sayyi'a, wa in kana al-muslim ma'muran bi ibtida'i bimadha bi ibti'adi anha wa ijtinabiha fi kulli al-ayyam, fa inna an-nahyu ashad athna'u ta'diyati fariidati as-siyam. Malaka ya ce wa hadhihi al-umur as-sayyi'a, wa inna al-amura miyagu da muka ci, duk da musulmi an umarce shi da ya nisanci wa'annan abubuwa a kowane lokaci. Ubangijin Ramadan shine ubangijin sauran dukkan watanni, shine ubangijin Shawwal, shine ubangijin Zulqa'ida, shine ubangijin Zulhijja, shine ubangijin dukkan sauran watanni, kuma yana ko shi da sa kamar yadda muka shaji a malamai na gaya mana ƙarshen azumi suna ta an tambaya Hassan al-Basri, mutane ne za a gansu cikin Ramadan su yi ta ayyuka na alkhairi, su yi ta ayyuka, amma da an ce Ramadan ɗin ya ƙare, eh sai yake ta ce da wayannan mutane wanda ba san Allah ba sai a cikin menene, sai a cikin Ramadan. Wani bai san Allah ba sai a cikin Ramadan. Su ake cewa ubadur Ramadan, masu bautar Ramadan. Saboda haka su ayyukan su na alkhairi ba su yin su cikin Ramadan. Ko zakka ce zai yi ta, zai bari sai cikin Ramadan, dan kada a dame shi yayi ayyuka na alkhairi a cikin Ramadan. To saboda haka zakka shi zai sai bai ɗinta Sai cikin Ramadan. Kyau a ce kama mutane zakka lokacinta. Idan Ramadan ya zo kuma wannan aiki na alkhairi daban. Ina ba ta fahimci wannan. Duk da mutane ba su son su ji wannan, ba su son su ji alwa'azin zakka. Kyau a ce ka bayar in Ramadan, in Sha'ban ta kama, in ma menene ka bayar. Idan Ramadan kuma ya zo ka sake ɗibar dukiyar ka bayar. Kawai sai Allah ya mamaye ma. Wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka bayar Allah zai mamaye muku da wannan abu. Yana cikin abin da ka haɓa dukiya, ka haɓaka dukiya shine yawaita alkhairi a cikin ta. Shi ke haɓaka dukiya. Shi ne samun karanta wannan hadisi a cikin sa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Kullum akwai mala'iku suna cewa ya Allah, duk mai bayarwa Allah ka mamaye mashi, ka saba dukiyar shi albarka. Shi kuma duk wanda ke riƙewa ke cijewa Allah ka jarabce shi da talauci. Ina ba ta wannan cewa wannan abu ne mai muhimmanci da ya kamata masu hannu da shuni su sani. Shi ne sa malam ya yi wata magana sati biyu ko uku da suka wuce ana magana ne, ya ce da yawa za a ga mutane Allah ya ba su dukiya, kaga suna da masana'antu da yawa, amma abin damuwa bai da wani alama na addini ta zahiri za ka ce ga wani abu da ya aje malayara ta. Ba wani na ce ka ɗauko ka ban ba, ko wanda kama wa'azin shi ya ce ka ɗauko ka bashi. Yanda ya kamata, yanda aka san wajajen kasuwancinka, a san ayyukanka na alkhairi a bayyane. Ko zakka ya kamata a mashi da ita, a san kana bayyana cikin ka mai ma tambayi malamai ka ji yanda ya kamata a san sallarka, haka ya kamata a san zakkarka. Matalakawa su ji daɗi da dukiyarka, ka ɗauko zakka ko da ba ka ba su, ka zama mai rowa, amma kuma haƙƙin Allah ka ɗauko ka ba su, kuma kada ka ji zahi, kada ka ji ciwo. Duk da ba magana muke kan zakka ba. Ko yake to in kana muslim, ina ne muka tsaya? Wa in kana muslimu ma'muran bi ibtida' bil ibti'ad anha wa istinabiha fi kulli al-ayyam, to fa inna an-nahya, to hani akan mugun abu ashat, ya fi tsanani athna'a ta'diyat faridat as-siyam, kamar yadda muka ci muka karanta a cikin Rajab. Abin da yasa aka ce ayi bauta a cikin Rajab ko a kula da watan Rajab saboda alharma. Akwai wasu wurare masu alharma ne, kage ba haramin Makka wuri ne mai alharma. Duk wanda ya nuhin mugu abu a ko ina, Allah zai ɗauki mataki akan shi. Amma sai Allah ya keɓe Makka ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Duk wanda ya nufaci wurin da ya yi ilhadi, ya yi wani aiki na ɓanna, to za mu ɗanɗana mashi azaba mai raɗaɗi saboda alharma wurin. Ko ba haka ba ne? Duk da nan garin ma yana da alharma, waje ne na Allah, bai kamata a yi abin da bai kamata. Kamar masallaci, yanzu da kai rashin abin da bai kamata ba a waje, bai da kai abu a cikin masallaci da mummuna abu, da kai shi waje wani yafi yin waje yafi, saboda yafi sauƙi. Idan kai shi a masallaci abun yafi, saboda ka keta alharmar Ubangiji, ɗakin Allah, kama Allah tattaki, ka zo ka yi abu. To kamar watan Rajab, abin da ya sa aka ce a bashi kula saboda Allah ya ce wata ne mai alharma, minha arba'atun hurum. To su wasu wurare masu alharma ana so ka kiyaye alharmarsu, ba dan waɗanda ba su da alharma ba, ba su an ce ai samu a ciki. A su suna da wata kima ne, kamar kai ne gaban waɗanda yake ji makunya, sai ga ba ka iya tasarruf, kai wasu ɗabi'u marasa da za su iya ganin abin da bai kamata. Ba ta fahimci wannan, sai ka ƙara kamewa. Malaka ta fa yajibu ala al-muslim as-sa'im an yabta'ida an hadhihi al-a'mal allati tujrihu sawmahu hatta yantafi'a bis-siyam wa tahsul lahu at-taqwa allati dhakaraha Allah azza wa allati dhakaraha Allah. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Malaka ta fa yajibu ala al-muslim, yana wajaba akan bawa Allah musulmi as-sa'im mai azumi an yabta'ida an hadhihi al-a'mal allati tudhihu sawm, yani sanci abubuwan da za su raunanar da azumin sa, hatta yantafi'a bis-siyam, har ya zama ya more ma azumi, wa tahsul lahu taqwa, ya samu tsoron Allah, ya samu ba kai kariya daga wuta da wannan azumi. Domin shi wa azumi junna ne, kariya ce. Wa tahsul lahu madha at-taqwa allati dhakaraha Allah, ya zama ya samu tsoron Allah da Allah ya ambata, ya ce ya wajabta muku wa'anda kai imani, Ya wajabta muku azumi kamar yadda ya wajabta muku su gabace ku don ku samu tsoron Allah, ko don ku samu ba kai kariya daga wuta. Domin shi azumi kariya ne, kamar yadda muka ji hadisin da ya gabata cewa duk wanda ya tashi yana azumi za a tafiyar da huskar ci tsakanin shi wuta tafiyar shekara nawa? 500, ko kuma wata ruwaya shekara nawa? 70. Malamai suka ta maganganu akan wannan. Mun fahimci wannan ko? To kaga azumi wata kariya ce ga ɗan adam game da shi, game da wuta. Malam ke cewa li'anna siyama ko li'anna siyama wasilatun ko waslatun ila taqwa, idh yakuffu an-nafs an kathirin mimma tattali'u ilayhi min al-ma'asi, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: الصوم جنة. وقد سبق أن بينا ذلك في باب فضائل الصيام. مالك لأن الصيام دمشي أظني وصلة إلى التقوى. Ko haka ne, wasla ce, shi abu ne wanda ke sadar da kai zuwa ga tsoron Allah, yana gadar maka da tsoron Allah, ta yanda ya kufu an-nafs an kathirin mimma tattalu ilayhi min al-ma'asi, ta yanda zai kare rai, zai kare menene rai daga abubuwan da take iya hangowa na saba ma Allah. Sai ga mutum shawar shi ta kare shi ne saman da Allah ya ce fa alaihi bisawm fa inna lahu madha wija. Shi azumi da daka ne, yana karya labar saurayi, ko yana rage mashi menene kadari, sai zama ya kare shi daga wasu hange-hange. Yace mimma tattalu ilayhi min al-ma'asi, zai zama yayi menene, ya zama wata kariya ga mutum game da abin da yake sabo ne. Da kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah na cewa as-sawmu junna, shi azumi garkuwa ne, wai kaya ce minan nar, kariya ce daga wuta. Ko malaki ta qad sabaqa an bayyana zalik, mun riga mun bayani akan wannan da takhrijin hadisin ma a babu fadail maza as-siyam, mutum ya koma sai ya kara ji. Malaki ta wa haka akhi al-muslim hadhihi al-af'al al-qabiha التي لا بد أن تعرفها لتنكرها ولا تقع فيها، ولله در القائل: عرفت الشر لا للشر لكن لتوقيه، ومن لم يعرف الخير من الشر يقع فيه. Malan ke cewa haka ga ya anshi bawa Allah mai azumi, dan uwa musulmi, ga wasu al-af'al al-qabiha, ga wasu miyagun dabi'u allati la budda an ta'rifa, wadda dole ne in kai musulmin ƙwarai ne ka santa, domin me da tunkira dan ka kyamace ta a lokacin azumi ma da lokacin da ba azumi ba, wala taqa fiha, domin kada ka afka a cikin ta. Yace walillahi daru man qala, ga wani na cewa wanda asalin wannan hadisi ne, arabtu sharra la lishar, na san sharri ba dai in sharri ba, sai dai dan in zama na ba kai na kariya daga sharri, ga in afka mishi, kana gan shi in gano mugu. Ta kaga barawo na zagaye gidanka, daman ka san barawo ne, ya za ka yi? Kawai sai ka ce wallahi ga in sake ganin ka nan jatar, sai ga mutane anguwa, ko ba haka ba? Kaga sanin barawo ya ma amfani a nan ne. To haka ma miyagun abubuwa ana sanin su ne ba don a aikata su ba, domin me? Domin idan ka ga za ka faɗa musu sai kamar ka ɗauki mataki da izina a kansu. Ya ce domin wanda bai san bai iya bambanta tsakanin alkhairi da shari, to ya fi sai abga a cikin shari ba tare da ya sani, saboda bai san bambanci tsakanin alkhairi ba da shari. Ya ce daga cikin abin da mai azumi ya kamata ya nisanta, inda bai yi to alhamdulillah, in kuma yana yi yanzu a cikin azumi ya kamata ya baghi ya sharri hi a ya azumi yake cewa ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Kuma haka malaika ke cewa ba ya kai mai sharri takaita, yanzu ba lokacin sharri ba ne, lokaci ne mai alfarma. To daga cikin abin da mutum ya kamata ya nisanta shine qaulu zur, ƙarya, ƙirƙira ƙarya ga abin da baka da Tabbas akan shi. Yace babban dalili akan wannan, Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam: man lam yad'a qawla az-zur wal 'amalu bihi falaysa lillahi 'azza wa jalla haja an yad'a ta'amahu wa sharabahu. An samu daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yana cewa manzo Allah na cewa: man lam yad'a qawla az-zur, duk wanda bai bar faɗar zur ba, ƙarya da kuma shaidar zur, kuma yana cewa yana azumi, wal amalu bihi, bai kuma aiki da shaidar zur ba, ya san wani maƙaryaci ne amma kuma yana karɓa daga gare shi, to falaysa lillahi haja, Allah bai da buƙatar azumin sa. Maza an yada'a ta'amahu wa sharabahu, ya zama dan ma ya ci ko ya sha babu laifi, tunda maƙaryaci ne. Ina ba ta fahimci wannan. Kenan abin da ake so mutum ya yi menene? Ya nisanci abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan za su rauna azuminsa. Ba son mai azumi yana ga duk abin da ya ga dama, duk da idan ya yi azumi, kamar yadda malamai ke cewa, malaman usul, cewa wannan azumin zai isan masa akan wajibi, amma kuma tare da laifi, abin da ake samu na roma da abin nan ne ba zai same shi. Sannan bayan wannan ne kuma Allahu wa rafa. Sannan Allahu, maganganun da suke haramun ne da kuma abin da suke rafa ne, za su iya motsar da shawa. To mutum ya kamata ya nisance su, musamman wanda ya san shawa shi tana saurin motsawa, kallo ne ko magana ce ko wani abu mai kama da haka. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: laysa as-siyam min al-akli wa sharab, wa innama as-siyam min al-laghwi war-rafathi, fa in sabbaka ahadun aw jahala alayk faqul inni sa'imun, inni sa'im. Shi ma bayani akan wannan hadisi ya gabata. Da shin mutum zai ce mai azumin ne wai abokin waɗannan shi ko shi da bai a cikin zuciya ta cewa inni sa'imun, inni sa'im. Malaka ta laysa siyam, ba wai azumi ba ne kawai a ce dan ka bacci ko ka ba abun sha, ba wai shi ba ne azumi. Ko ba shi ba ne kawai azumi, ba shi ba ne menene kawai azumi a ce shi ɗaya ne azumi. Dan ka bacci ka bacci a ce kawai kai shi ɗaya ne azumi, a'a. Wa innama siyam, azumi na kasancewa ne tare da barin Allahu warrafa. Ya zama duk magana take haramun ci, duk abin da take mutsa shawa, yana cikin kamala ta azumi shine nisan ta wayannan abubuwa. Fa in sabbaka ahadu, inda za a samu wani jara'a yayi ƙarfin hali ya zage ka, kana tafiya cikin mota wani ya maka dukin da bai kamata ba kuma ya ce zage ka, to faqul garin yin wa azumi kai ma ta ɗebo ka, sai ka ce mashi inni sa'im, inni sa'im, ka gaya mashi ya jiya ko kuma ga ni wa mai azumi ka inda shi ko ba ka bane ni na ɗauka haka da a cikin ma'ana hali, sai mashi inni sa'im, inni sa'im, kuka ce mashi a ce mashi ni wa mai azumi ne, ya zan biye shi. Mun fahimci wannan ko? Wannan hadisi shi ma rawahu Ibnu Khuzaimah wal Hakim wa saduhu hasan. Malan ke cewa lihada, da wannan ne ja'a al-wa'id ash-shadid min an-nabi sallallahu alaihi wa sallam liman yaf'alu hadhihi al-masawi' فقال الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى: رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. الجوع ماذا؟ والعطش. Malan ke cewa walihada, da wannan ne, walihada, da wannan ne, jaa alwa'id ash-shadid. Alwa'id madha? Ash-shadid. Alqawli mai tsanani ya zo min annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah, liman yaf'alu hadhihi al-masawi, wanda ke wayannan miyagun ayyuka. Fa qala sadiq al-masduq, sai mai gaskiya abun gaskatawa yake cewa, wane ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa, wanda baya magana akan son rayuwa, sai an ci ya fada yake fada, yake ga ma al'umma, sai yake ta ku hankali. Rubba sa'imi, ba mamaki kaga wata rana mai azumi, Ko da yawa za a ga mai azumi ko hazzuhu min siyamihi al-ju' wal 'atash, bai da wani rabo a cikin azumin ba ce kawai da yunwa ya kwasa da kishi. Yunwa kawai ya kwasa da menene? Da kishi. Kawai dai yana azumi ne, sunan muna azumi, amma mai menene ya tashi tutar babu, saboda yayi abubuwan da sun walwale, sun ta rage lada, sun ta rage lada, sun ta rage lada, har ya zama babu komai a cikin da ya saura, illa kawai da ya sha yunwa ne ya sauke abin da yake farilla. Kamar yadda sallah take, wani zai tashi da ushuruha, wani tus'uha, wani thumunuha, wani subu'uha, wani sudusuha, wani khumusuha. Haka sallah take. Wani yayi ta daidai, wani kuma ya tashi 1 bisa 10, wani 1 bisa kaza, wani ɗaya, wani ma ya tashi da ya dai sallah ne kawai. Eh, yayi sallah kawai, za a ce ya shigo masallaci ya sallah, amma kuma sallar dai ba ka ta nan dai tare da sauke wajibi. To haka ma azumi shi ma yana da wannan, wani zai kare ga azumin alju' wal atash, kawai ya kare kan kishi da yunwa. Malam kita dalili akan wannan, wa sawu zalika anna man lam yaf'al zalika ko lam yafqahu haqiqata as-siyam allati amara Allah biha, fayu'aqibuhu Allah ala dhalika bi hirmanihi min al-'adl wat-thawab. Malam kita wa sawu zalika, dalilin da yasa ya kare akan ta yunwa da kishi, anna man lam yaf'al dhalika, duk wanda bai aikata wannan abubuwan ba, lam yafqah haqiqata ma da haqiqata siyam, bai fahimci haqiqanin azumi ba. Shi kawai abin da yake ɗauka, musamman irin mutanen nan ba za su zuwa makaranta, shi ne kawai dai akwai wani wata da ya ɗauki to Allah ya keɓe shi don ajiyewa. Eh, Allah ya keɓe wani wata don dai kawai ajiyewa. Bai san fa'id azumi, bai san ƙarfi ne manufar yin azumin ba, ko irin wa'azin ga na magariba da isha'i, ko bai kusanci malamai irin azumi, shi ne kawai azumi ya kusa zuwa ito abin shi ke lallai bari mu yi shiri, bari in sai flax ɗina na ruwan zahi da kula ta, shi ke nan. Amma bai fahimci menene abin da ake ce ma azumi ba. To saboda haka za a kawai da an yi buɗe baki zai ci gaba da kallo ne, shi bai sa ana wasu ibadoji da sai kuma ya ci kamar yadda muka ji, da sai kuma ya ci gaba da kallon TV, ko ya ci gaba da bacci ne. Mai ƙoƙari ne zai tashi ya yi azhar da la'asar, ilan ba gab da magariba zai tashi ya yi azhar ya la'asar, ya zaune cikin masallaci yana hangaji, yana jira a yi kira, saboda bai san abin da ake ce ba azumi. Ya dai ɗauki wata al'ada ce a shekara da Allah ya sa bayi kawai don su ji yunwa, don sun ji yunwa to shi ne manufar yin azumi. Eh, kuma fi yawanci haka suke. Ai na jiya mu yi magana akan abin, mafi yawanci awamun nasu haka suke ɗauka rai. Saboda haka ba wata kwalliya da zai ba azumi. Shi ne sa za ga bai iya tarawihi, balle ya tahajjud, balle ya zauna ya karatun Qur'ani, balle ya kaza, balle ya kaza. Ga yayi shekaru amma kuma bai da wata fahimta kwakwara, kamar yadda malai ya gaya mana a satin da ya wuce ko sati, ya ce zaka auna shekarunmu da iliminmu suna da bambanci. Za a ga in an ka auna shekarunka da abin da kai sai ka ba kai komi ba. Kai haka ne ko ba haka ba ne? Shekara ka kaza yanzu, ga mutanenmu da kurin shekaru, da kuri da shekaru, ai shekara ta kaza, to shekara kaza amma kuma mi kai sai ka iska ba wani abu sai kai ba, ko a society ɗinka, ko a al'ummarka, ko a gidanka, ko a ɗiyanka, ko su baka masa wani abu a zo a gari ba. ‘Ya'yanka ma da suke amana a kanka, kayan son su ai da kowa, ko su baka masa wani abu, ko da ilimin su ɗin su. Kaga abu ne na damuwa wanda ya kamata a ci lallai mu ɗauki mataki a kan ga shekaru da Allah ya ba mu, ko sun zo sun tafi, amma kuma ba mu amfani da su. Shi ne malaka san saboda zalika anna man lam yaf'al, anna man yaf'al zalika lam yafqa haqiqata as-siyam. Shi bai fahimci abin da haƙiƙanin sau azumi ba, allati amara Allah biha, wanda Allah ya umurce mu da wannan yake kike so mu fahimta mu gane a cikin azumi, shine mu samu takwa, la'allakum ma tattaqun, dan ku saku koyi yadda za ku ba kai kariya daga wuta. Shine dalilin falarta muku azumi, ku koyi darussa ya za ka ba kanka kariya daga wuta.
Gobe ka samu dacewa ka tafi Malam Ahmad Salihu Alim, baka da matsala. To training ne ake baka a cikin, ake keɓe maka wani wata guda cikin shekarunka da hake kana da wata 12, to bari a baka training ɗin wata guda, sai ka yi amfani da shi cikin wata 11 ɗin nan. Ka koyi yadda ake yin sallah, ka koyi yadda ake yin sadaka, ka koyi yadda ake juriya yunwa, ka koyi yadda ake alkhairai, ka koyi yadda ake tasbihi, ake koyi karatun Qur'ani, ka koyi tafsiri, ka ga abubuwa na darussa ka koye su. To ya za a yi bayan Shawwal, bayan Zulqa'ida, bayan kaza, ka dore akan wayannan ayyukan na alkhairi? Kakka zama bawa Ramadan, kakka zama menene bawa Ramadan. Mu je dan mu iya. Yace fa yu'aqibuhu Allahu ala zalika, sai in mutum ne da ya zama ke mai da kai shi aka haka, sai Allah ya mashi bi hirmanihi min al-adab wa thawab, sai ya zama an haramta mai samun lada da sakamakon azumi. Min ajali zalika farraqa ahlul ilm min salafi as-salih bayna an yakuna an-nahy lima'na yaqtassu bil ibada fayubtiluha, wa bayna an la yakuna mukhtassan biha fala yubtiluha. Ko malaka cewa min ajali zalika, da wannan ne farraqa ahlul ilm, don haka ma abuta ilimi suka bambance min salafi na salih, a cikin salafin salih, baina an yakuna nahyi, akwai nahayin da yake bi ma'ana yahtassu bil ibada, ya keɓance ibada ne, fa yabtuluha, sai ya bata ta. Kun fahimce ni? Ya zama ya bata ibada. Kamar yanzu cin abinci, duk wanda ya ci abinci ai ya bata azumin sa, shi wannan kwata-kwata azumin ya rushe. Wanda ya kusanci iyali shi kenan sai ya yi azumi 61, ko ba haka ba ne? Kaga kafa kaga ya liman yahtassu bil ibada fa yabtuluha. Ko mun fahimci wannan ko? Sannan wa baina an yakushi irin wancan dole sai ayi ranko, sai an ranka. Kaga yanzu duk wanda ya ci sai ya ranka, duk da malamai sun tafi akan wanda ya ci zai ranka ɗaya ne, amma daraja da samun ƙima wannan ɗayan bai biya mai international da ya a cikin Ramadan, sai dai ya ta haɗa da istighfari. Amma wanda za a ma 60 shi ne wanda aka kwanta da iyali, ko ba haka ba? Hadisi sun tabbata. To yake cewa baina Allah ya kuna muqtassan biha, da abin da ba yake banci ibadar ba ne, fala yubtiluha, bai bata ta. Kamar yanzu kaga yin ƙarya bai bata nafsun azumi, sai dai rage mishi kamala. Yin ƙarya, yin sata, kallon mata, yin abin da zai motsa ma shawa, shawar ba ta riga ta abin nan ba, kaga ai bai bata ibadar bi kamiliya, sai dai ya rage ladatta. Dan mutum yayi haka ba a cewa azumin sa yayi, sai dai zai kare bai da komi illa al-ju'a wal atash. Shine sa muka cewa can wancan na cewa ba za a ce ya bai abu kamar wanda ya zo ne yayi magana ana sallar juma'a, ba wai juma'a ko ya sake wata sake ba abin da aka nufi wannan sakamakon juma'a ba zai same shi ba, amma abin da yake na farilla ya ɗauke mashi wannan farallanci. Mun fahimci wannan ko? Shine wa baina Allah ya kuna mukhtassan biha fala yubtiluha. Malam ke cewa raji' idan kana son bayani akan wannan, lihada game da wannan, Jami' al-Ulum wal Hikam ko Ibn Rajab, ka samu safha nawa 58, za ka ƙara gane wannan bayani da malami. Mu shiga cikin darasin na gaba koko akwai ɗan sauran lokaci yau? To wannan shine abin da ya shafi darasin mu na yau insha Allah. Allah ya ba mu dacewa, sai Allah ya kai wani da gobe. Inna lillahi